Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen ƙaddara ta, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan suka yi shiru kafin can Aminu ya zo. Nan suka taɓa hira don bai tsammanin zuwan mamansa ba. Kawai ya dai ganta ne har da abin karyawa. Don haka cikin lulluma da rarrashi ya shiga bata baki tare da nuna mata idan laifin da Anu ta yi ne ya ci a ce ta yafe mata. Amma ana mata magana akan lafiyarta. Tashin hankali ne, ba laifi ba laifi nasihar ta shige ta tare da yi mishi alkawarin za ta kiyaye gaba. A iyakar rayuwata na aikata laifuka masu mungun yawa. Na ɓata sunana da sunan gidanmu, na yi wa kaina tambari da munanan ayyuka. San ban saurari soyayyar da iyayena ke min ba. Na yi ta aikata kusakurai masu girma, har yau ina tsanar kaina da kaina. Na yi rashin jin maganar iyayena, wanda shi kawai ya ishe ni ganin baƙin cikin rayuwa. Da a ce abin da na aikata zai gogu, wallahi da na saka kilin na goge shi baki ɗaya daga cikin rayuwata. Ni da kaina na zana ƙaddarata na kuma goge shi kai, ba zan taɓa yarda na aikata abin da zai taɓa mantawa a ƙaddarata ba. Na ga ƙaddarorin rayuwa masu yawa da girma sakamakon bijirewa mahaifina. Na ga sabuwar rayuwa masu yawa, na kuma faɗa tashin hankalin rayuwa. Na yi laifi masu yawan gaske wanda haka ya ruguza min rayuwata. Ina da zan ga baba malam na ba shi haƙuri, ina zan kuma ganin shi ya ce min na yi abu, ko da ko shi ne hanyar mutuwata zan aikata. Ban yi zina ba, amma kasancewar na yi rayuwar da take tare da ma'abota shi, yau ana jifa na ne da dattin zina. Ban taɓa kawowa a raina zan yi mugun abu ba, amma yau sakamakon rashin jin maganar iyayena ya sa ana min kallon mazinaciya. Duk rayuwar da za ka ɗauki nauyin rayuwar wasu, ka ɗauki al'adar wasu ka ɗaura wa kanka, tabbas wata rana kai da kanka aka wayi gari duniya ta juya maka baya. Duk da iyayena su ne mafarin ƙaddarata, amma a zahirance ba hakan ba ne, saboda su soyayyar da suke nuna min ne. Da a ce sun tankwarar da ni, to da yau haka bai faru da ni ba. Yan uwana ciki ɗaya da kuma mahaifana sun taka rawar gani a rayuwata, sun nuna min soyayyar da ta hana ni ganin kowa. Shi yasa nake ji a raina ba zan taɓa yarda wani ya koya wa ɗan shi irin soyayyar da aka nuna min wanda bai janyo min komai ba sai damuwa. Ba laifi ba ne iyaye don sun nuna wa yaransu soyayya, amma su kasance irin mu soyayyar da ake gwada mana. Soyayyar yaran ƙarshe soyayya ce da matuƙar iyaye ba su tsaya da gaske ba, to akwai matsala, kamar yadda aka nuna min nawa. Share ƙwalla ne a yau nake tur da kasancewa ta auta, wanda Bahaushe ke kira da muguwar 'ya'ya. Na taso cikin soyayyar da ta gaza amfanar da ni komai. Na waye gari ban san lokacin da komai ya warware min ba. Da a ce na san haka ce za ta mamaye rayuwata, da ban fara amsa sunan autar malam ba. A yau komai ya faru da ni ne sakamakon wannan yanayin da na tsinci kaina. Na tsani kalmar autar malam, na tsani rashin zuwa na a matsayin 'ya ta tsakiya sai ta ƙarshe, wacce ta tattaro kayan baƙin ciki a haihuwarta. Wani irin kuka ne ya ƙwace min. Yau na zama abin da na zama sakamakon rashin adalci da ban yi wa iyayena da mutumin da ya maida ni mutum ba. Na rintsa idanuwa na ga hasken da ya zo mani na buɗe akan duhun damina, maganin mai kwaɗayi. Kowa ya ɗebo da zafi aka ce bakin shi. Yau na kwaso abin da ya dame ni. Tun bayan tafiyar shekara ɗaya kacal kenan ban kuma haɗa sabga da kowane namiji ba. Amma yau ni ce ake zargin da bin maza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, na yi kusakurai da yawa, Ubangiji kar ka kama ni ta wannan hanyar. Kalmar ta yi wa rayuwa ta giɓi. Haka na wuni ina kuka, ko da likita ya zo duba ni ya samu jini na ya haura kaɗan. Don haka ya ce kar a dame ni da yawan magana, ina buƙatar hutawa. Duk da fushin da 'yan uwana suka ɗauka bai hana su zuwa duba ni ba, asali ma sun zo dukkansu, amma fushi suke da ni. Da ƙyar Anta Hafsa da Safiya suka gaishe ni. Anti B da take kusan tsaye a kaina duba maganar ta yi, sannan ta ce min, Anum, dan Allah ki rage nauyin tunanin da yake damunki, zuciyarki fa ta kumbura. To Anti B, zan gwada. Maganar ce ta makale sakamakon shigowar aminai na, wanda su ne ummul aba'isin faɗawa ta wannan hanyar tare da Anta Aina'u kishiyarta. Da muka zauna a gidan kwamishina, uwar gidan shi, sai mahaifiyar shi Hajiya Ture, Beauty da Zozo. Murmushin mugunta na gani akan idanuwansu. Kafe su ne da ido, sannan na ɗauki kofin ti da aka haɗa min na fara sha ina murmushi. Isowarsu.
Kallon tagwayenta da suka koma kamar marayu ta yi, sannan ta miƙa musu hannu, sai da suka kalli Zuzu da tare da sauran matan. "Ku zo gurin mama," na ce musu. Haɗiye yawun tsoro suka yi, sannan suka coge a gurin. Kallon Zuzu na yi domin na san aikinta ne. Juya cokalin da ke cikin kwaf ɗin tea ɗin na yi, jikinta ne ya ɗauki rawa. Ta ce, "'Yan biyu, ku je gurin mama." A hankali suka tako. Kallonta na yi, sannan na sake murmushi kafin na ijiye kwaf ɗin ina kallonta sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya. Ɗago su na yi muka zauna, ban kuma kallon su ba, amma cikin iko na ce musu, "Za ku iya tafiya, ku turo Ibrahim ya zo ya ɗauke su. Sannan idan suka dawo ina da labarin abin da yake faruwa da su. Idan da alamun watan tozarta musu zaman hayan dogon gida zai fara, a ci gaba da taɓa min bugun zuciyata." A fusace suka juya. Na cewa Beauty, ƙazamar rayuwa bata dace da uwar da ta haifi 'ya'ya mata ba. Sannan da ake yawo da ni a cikin bakin kura, ina sane da beautiful face. Hajiya Turai, a gaya wa Ibrahim gaskiyar maganar da maman Aiman, ki riƙe kimarki da gaskiyarki, Allah zai datar da ke alkhairi. Ban kowa magana ba har suka fita. Sake runguma yarana ne, ina jin wani irin tausayinsa a raina, saboda suna kuma tafka kuskuren da na yi. Babu wanda ya yi min magana a cikin 'yan uwana. Ganin yarana sun taimaka min sosai gurin saukar jini na, domin har dare muna tare da su. Bayan isha'i ya zo ya ɗauke su, har zai tafi na ce mishi, bayan haƙƙin jama'a da yake jingine bisa kafaɗarka, nauyin yaran da aka raba su da mahaifiyarsu yana bisa kanka. Ka bibiyi rayuwarsu don Allah, kar ka sa ni jin kai kuka na inda za a tsaya mu. Juyawa ya tare da gyaɗa mun kai ya fita daga asibitin. Wani siririn hawaye ne ya zubo min lokacin da na fahimci har da shi a matsayin wanda ya ɓata lokacina. Kwana na 2 aka sallame ni sakamakon jini na da ya sauka. Haka ya faru ne ta sanadin yaran da Ibrahim yake kawo mu. Ranar da na koma da su, a ranar na ga sauyi daga fuskar mama da 'yan uwana waɗanda muke ciki ɗaya da su. Ban damu ba, na share batun su. Sati na ɗaya Zakiya matar ya Sadiq ta haihu. Na san babu abin da zai dawo min sai tashin hankali. A ka'idar gidanmu, idan aka haihu ranar suna, a nan gidan za a yi abincin suna. Don haka tunda na fahimci haka, na ƙauracewa fitowar waje ranar sunan gudun kar yayuna mata da muke ɗaki ɗaya su azabtar da ni da baƙaƙen maganganu. Don haka yau ta kama sunar, ina jin hayaniyar 'yan uwana, amma saboda kasancewa ta mujiya a jikin sa yasa na ƙara lafewa a gadona. Ina haɗiye yawun sakamakon ƙamshin suyar namar da ake na sunan Ikilima matar Yaya Abubakar, wacce ta haifi ɗa namiji aka sa mishi sunan Baba Malam. Mama 'yar sarki mai rigar mutum ba za ta fito ba ne a yi aikin da ita, wato ga bayanta su gama mata ta zauna ta cinye, in ji Anta Hafsa. Yaya ta ce da muke ciki ɗaya. Daga labulen yaya Binta ta yi, don ita ce ya ta farko a cikin gidanmu. Ta kalle ni, na tashi zambar ina zara idanuwa na da suke cike da kwalla. A hankali ta sake labulen, sannan ta ce musu da bata yi aikin sai ya kashe su. Hafsat da Safiya, kuna bani mamaki. Da aka ce kar tana yawan shiga damuwa shine bari ku yi ta sirka mata rashin mutunci. Zuciyarta yana taɓuwa da abin da kuke mata. Idan rayuwarta ce ba ku so, shikenan, za ku iya ci gaba da abin da kuke. Daga haka ta wuce ɗakin mahaifiyarsa cikin jin haushin Safiya ta ce, yarinya ta gama rashin kunyarta tare da mana sanadin mahaifinmu, amma ake ganin bata yi komai ba. Har abada ba zan taɓa yafe mata ba. Ta ji kuncin da Baba Malam ya ji lokacin da yake roƙonta arzikin da bai mata ba, amma far ta ƙi kula shi. Haka suka yi ta mita tare da jin haushin 'yar autarsu wato Anam. Duk ina jin sa, amma ba ni da ikon fitowa wajen, domin ina fitowa za su manta. Don haka na ci gaba da zama a ɗaki na har zuwa azahar da na fito a lalla. Na ga yadda suke kallo na, jikina ne ya ɗauki rawa kamar zan kifa, don har tsallake abubuwa nake sakamakon tsawar da Anta Hafsa ta daka min. Ke wata irin dabba ce, kin zo kina neman zuba mana ruwa. Ruwan butar a cikin abincin da muke, banza akuya karya. Hafsat ya Aminu ya daka mata tsawa cikin jin haushi ta ce mishi, ba ajiyar bace ko ba karyar bace. Wallahi har kunyar nuna ƙawaye na wannan yar iskar cikin mu ɗaya, saboda yadda ta zama taxi. Kina da 'ya'ya mata, sannan kina zagin 'yar uwarki ciki ɗaya saboda ajizanci. Take kowa ya yi mata ca, ni kam na san haka zai faru.
Da bi bango na isa ɗaki na na zauna tare da sake kuka mai mungun ciwo, wanda su kansu 'yan wajen duk sai da suka jiyo ni. Kallonta kowa ya cikin jin haushin abin da ya aikata, sannan suka ce mata yayi miki kyau. Mamansu da take jin abin a cikin ranta share su ta yi, amma ta san duk abin da Khadija Anum ta yi ba laifinta ba kaɗai ba ne, har da nata. A matsayinta na uwa ta gaza tsayawa 'yar autarta ta zama abin alfahari. Ita ce ta gina mata komi na rayuwar da ta yi. Ita ce ta nasar da ita abin da za ta aikata. Ita ta nuna mata kuɗi da kyau su ne cikon muradinta. Ba lallai sai ta zama mace ta gari ba, za ta iya zama mace mafi daraja in dai za ta haɗu da mai daraja. Haka ta share kukanta a cikin ɗakinta don ba ta son yaranta su gani wutar ƙiyayyar da take ruruwa a tsakaninsu ya kuma tashi. Bayan sun gama komi suka shirya tare da barin gidan, suka nufi gidan da ake taron sunan wanda yake Makara Huta da ke garin Bauchi. Suna shiga aka shiga tambayar su ina Anum. Anta Hafsa, in ji wata budurwa wacce ba za ta wuce shekaru 24 ba, duk da bata girma Anum ba, amma kuma za su iya zama kusan shekaru ɗaya. Shukura, yaushe kika zo daga Kano? Murmushi ta yi sannan ta ce mata, yau kwana 2 kenan. Don Allah Anta Anum za ta zo ne? Taɓa baki Hafsa ta yi sannan ta ce mata, ban sani ba ko za ta zo ashe. Ta wuce. Shigowar mahaifiyar yarinyar ta miƙe tare da amsar jakarta tana faɗin, Ammi, Anti Khadija Anum ba za ta zo ba ne? Shiru ta yi sannan ta ce mata, kuma na manta da saƙonki, amma insha Allahu za ta zo, don na ji tana cewa idan kanta ya yi mata sauƙi za ta zo. To Ammi, Allah ya sa. Kin san yanzu Anta Anum ta zama wata iri ne, tsoro in shiga mutane take. Kallon ta uwar ta yi sannan ta girgiza kai ta wuce komawa gurin ƙawayenta ta tana gaya masu bata zo ba, amma insha Allahu idan ta kama su je bakin kura sai su je. To isasshiya. Kowa ya tafi gidan sunan shine ba za ki tafi ba, in ji mamarta. Sun koyar da kai ta yi sannan ta ce mata, don Allah mama ba. Oke, shi ma zumuncin so kike ki lalata min kashin kaza. So kike a ci gaba da cewa ni ce nake hana ki shiga ƴan uwanki. Dan Allah maman Aminu, ki bar yarinyar nan ta samu kanta mana. Wannan wace irin rayuwa ne? Tunda ba ta jin daɗi ta haƙura mana. Umma, za ni insha Allah, bari na shirya. A gurguje na shirya tare da saka wata shadda ta wacce aka mata ɗinkin surfani, sai hijab mai yashi. Babu wani kwalliya na fito tare da ɗaura niqab na yi masa sallama. Ina fitowa daga cikin gidan na samu Abba Ketu yana zaune a bakin shagon Oga Maude. Kallo na yi sannan ya ijiye kofin shayin yana faɗin, uwar gida ina zaki? Za mu gidan yayana ne ana suna, na bashi amsa a taƙaice. Yana ƙoƙarin barin wurin su. Tashi yayi daga gaban shayin ya shiga keke napep ɗin shi ya sha kaina da keken. Mu je ko? A'a, ka je ka ci. Kar ki damu, saboda ke nake aikin, da babu ke haka zan ci gaba da sara suka a kashe ni a banza, don haka ki shiga mu je. Ban musanta mashi ba dan yaran suna bani wani irin girma ne na musamman. Gani suke kamar ni ce ogansu ma. Har ƙofar gidan yaya Abubakar ya kawo ni, kuma abin da zai daure maka kai shine bai ɗauki kowa ba sai ni. Yana ijiye ni ya ce min, uwar gida yaushe zan zo ɗaukar ki? Kar ka damu, zan samu motar da zata. A burkice ya kalle ni tare da tsoke fuskar shi ce, ina nan ina jiran ki, duk lokacin da zaki koma sai na koma. Sake baki na ne domin ko ya bani mamaki akan me zai zauna. Ka dawo bayan isha'i, na faɗa mishi haka don kar ya ɓata lokaci a gurin zaman gadi na. Duk da ni ce na janyo wa kaina, da a ce hannun agogo zai dawo baya shakka zan gyara komi nawa. Labari na babu abin ɗauka a cikin shi domin cike yake da kadarori masu girma. Kowane ɗan adam da irin tashi kaddarar. Amma ya tawa kaddarar ni ce na zana ta, wanda har yau na kasa goge shi. La anta nan daga niƙab ɗina ina kallon ƴar iyayarmu. Shuki yaushe a gari? Cikin farin ciki da gani na ta shiga rawar jiki tare da bani amsa. Yayuna mata uku, musamman 'yan ɗakin mu, tsaki suka yi tare da ɗauke kansu, duk da yaransu suna murnar ganina. Isa ne gaban su na ɗauki yaran tare da masu wasa. Ajiye min yata, da kin san zafin shi ba za ki sake a tafi da shi wata duniya ba. Murmushi ne a karo na farko da na zo da na so majin zafin kalamanta, na ce mata zanen kaddara ta kenan, amma haka bai hana ni ƙaunar ta ba. Ko me zaki gaya min ki min a cikin gidanmu in ba inda ba zan kula ki ba, nan kuma cikin jama'a ne, zuciya ba ta da ƙashi, kina min zan rama. Daga haka na ijiye yarinyar na bar su tsaye cikin damuwa da mamaki, suna jin haushi na, amma kuma halin da nake ciki ba zai hana su min rashin mutunci ba. Gurin mai jego na shiga muka gaisa da su yaya Amina, ya Rabi da yaya Bintu. Zama ne ina narkewa a jikin yaya Maryam. Ke san Allah a wata malam ki raba ni da san jiki, kun haɗu da Shukura. Wai za ta zo ki mata nasiha akan zaman aure ne, ta zo guri na ce mata ba da wannan tunanin.
Ta yi ke a samu wani abu daga gare ki idan mutum ya duba daga yanayin rayuwar da kika yi. Tana maganar ne amma ƙasa ƙasa. Da sauri na ɗago kai na ce, kuma kika ce ni? Amma ai na ga rayuwar auren da na yi babu komai cikin shi sai damuwa da son zuciya. Na faɗa a raunane. Babu son zuciya cikin ƙaddara, duk da kina da laifi, sai dai ki sani ƙaddara ita ce igiyar da ya ja ki zuwa ga wannan rayuwar. Idan Allah bai zana miki haka cikin ƙaddarar ki ba, to babu abin da zai sanya haka ya faru. Zanen ƙaddara kenan. Ki same ta. Na ga har da ƙawayenta suka zo, ita ɗaya tana shirin aure nan da sati 2, ɗaya kuma tana fama da matsalar mijinta da baya iya ciyarwa, sai dai iyayenta su kawo musu ya ci kuma ya kwashe masa albarka. Kallon ta nai sannan na miƙe tare da cewa, to bari na gani yawa 'yar albarka. Fita na yi. Suka bi da kallo cikin tausayi da damuwa. Wallahi yarinyar nan tausayi take bani, gabaki ɗaya ta burgice da ƴan uwanta, ganin dodanni take masu. Dan Allah anti bi, kun yi musu wani abu su ƙyale ta ta huta. Kiga duk fashin baban Aiman haka ya haƙura tunda ya ji zuciyarta za ta iya bugawa saboda damuwa. Ku wanda kuke akan shi yayi tafiyar shi, ai sai ku ƙyale ta haka. Tattaunawa suka yi ta yi har zuwa wani lokaci kafin suka share batun. Ina fata ta miƙe muka shiga wani falon da babu cunkoson mutane. Zama muka yi suna kallo na, nima kuma kallon su na yi kafin Shuki ta ce min, Anta Khadija sunanta, muna kiranta da Anum, kyautar Allah. Jan fasali ta tare da nuna masa ita, sannan ta ce mata, mu nan ƙawata ce za ta yi aure, shine muka je gun Anta Salamatu wai mu zo gurinki. Shiru ne tare da nazari ta inda zan fara masa bayanin. Wato shi al'amarin aure girma ne da shi tare da faɗin gaske. To, babu abin da zai zan gaya muku a cikin rayuwar aure face haƙuri. Kar ka yarda manzon Allah ya kama ka da hujjar shiga haƙƙin aure. Da wannan nake kawo ƙarshen 'yar ƙaramar nasihar da na kawo muku, da fatan za ku ƙaru da shi. Kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Wani banzan shewa yaya Hafsa ta saka cike da isgilanci, sannan ta take gabana za ta ci zarafina. Akara makiya hamshakiya sayyida ustaziya Khadija, iye ashe Anum ta iya wa'azin zaman aure ba mu sani ba. Matar da ta gaza zama a ɗakin ta, yarinyar da tun da ƙuruciyarta take ɗauko magana ƙarewa har cikin. Ke wacce irin sakarya ce, ke wacce irin mahaukaciya ce? Yo Allah na tuba, me zaki gaya min, me zaki faɗa a gaban jama'a? Wai naka ke yake shirin tozarta ka a gaban mutane. Gaya musu wace ce Khadija, ta yi ba za su sake gani na ba. Ke kuma ga kishiyarki nan ta samu abin goranta miki gara ni. Wallahi duk inda na shiga bana boranta, ni mowar miji ne. Tun daga cikin gidanmu ya kamata ki fahimci ni autar 'ya'ya ce. Bana taɓa zama bora ko a gida ko a dawa. Idan ke ce da wuta da aljanna, dan Allah Hafsa, idan na zo ki rufe aljanna ki warga ni cikin wuta. Jahila kawai. Daga haka na miƙe tare da ɗaukar jakata na fara ƙoƙarin barin gidan suna. Ban ma kira wanda ya kawo ni ba. Zunzurutun raina ya ɓaci. Kuma a yanzu bana son tuna bayana ne. Idan na suna yadda na ɓata tambarin gidanmu sai na ji na gaji da komai na rayuwa. Tunda na fita na samu napep na shiga, goge kwallar da take fuska na na yi tare da kallon gefen hanya. Beauty na gani sanye da wata Swiss, gefen ta Alhaji Dan Azumi ne. Dauke kaina ne tare da cewa a raina, Allah na gode da ka cire ni a wannan ƙazamar rayuwa. Allah na gode da ka bar ni da imani na. Allah ko maƙiyina kar ka warga shi cikin wannan yanayin. Shi yasa bala'i ta yi mana yawa. A hankali NAPEP ɗin ya sauke na a ƙofar shagon Oga Maude. Haka kawai yau nake matuƙar jin kewar shi. Yana cikin raina wanda ban san lokacin da haka ya man dirar mikiya ba. A hankali na sauka tare da saka hannu a jakata zan ciro kuɗin. Je ka malam. Dago kaina na yi na ga Rilwana ne, ɗauke kai na yi tare da nufar cikin gidan. Shegen rashin mutunci, ai kya ce kin gode ko? Taɓa baki na yi tare da cewa, da ka biya na saka ka ne ko kuma na ce maka ba zan iya biya ba ne? Kai ka ji gurin. Daga haka na yi wucewa ta cikin gidanmu ina jin shi yana bolo koko. Ina ruwan ayagi mai faɗa ko daga zaune a taɓa. Ina shiga na samu faɗar mama kamar za ta cinye ni, wai na ci mutuncin Hafsa a cikin jama'a. Me yasa ba zan yi haƙuri ba don ta yi min faɗa har ina mata gori? Shiru ne tare da wucewa ɗakina ina jin ta tana kuka. Bayan ɓata min suna da kika yi, haka ma bai ishe ki ba sai kin tozarta 'yar uwarki a cikin gidan suna a gaban jama'a kika zage ta. Mama wallahi ba haka ba ne, kawai ta gaya miki son ranta ne, amma wallahi ban zage ta ba. Ki min shiru, kar ki kuma gaya min maganar banza. Ta ya zaki ci mutuncin 'yar uwarki a gaban Jama'a. Daga gaya miki gaskiya, ke wace ce da ba za a gaya miki gaskiya ba? Ni za ki kawo wa ƙarya? Wallahi zan saka Bashir ya yi miki mungun duka, sa ƙarya kai mara hankali. Ba gwara ita ba, tana zaune a ɗakin mijinta kuma tana min duk abin da ya dace. Ke in ce rashin rabanki ne ya hana ki fahimtar arzikin da Allah ya yi wa mijinki. Kallonta na yi baki saki, hawaye na zuba daga idanuwana. Leƙowa Umma daga Gwahama tare da kallon mama ta sani a gaba za ta dake ni. To ai sai ki ƙyale ta, lokacin da kika lalata abinki ai babu wanda ya sani. Yanzu da kuma duniya ta yi muku juyin masa shine bari ki goranta mata. Ai duk abin da Khadija ta yi bata da laifin ki ne. Kwaɗayin duniya ya kai ku ya baro ku. Yanzu kin wani zo zaki dame mu da Hausar ki da bata ishe ki ba. Dan Allah ki ƙyale jama'a su huta, haba mana dan Allah. Jiyawa dai tare da fita, mama ta zuba min ido cikin tsananin bacin rai. Yau a kaina ake gaya mata magana, kafin na ankara sai ganinta ne tana zub da kwalla. Jikina ne ya ɗauki rawa tare da girgiza mata kai, nima ina kuka. Dan Allah ya isa haka. Ki je, na cire hannuna daga kanki, ki je, duniya ta ishe ki riga da wando. Anum ni ake gaya wa magana saboda ke. Idan dan soyayyar da na nuna miki ne, ki je, na barki da duniya. Tana kaiwa aya ta fice. Ina tsaya inda ta bar ni, wani irin kuka ne ya zo min tare da nadama mara amfani. Zama ne cikin mutuwar jiki, duk da kiran sallah da ake bai sanya na tsayar da kuka ba. Na kai minti 15 har aka fito masallacin ina kuka kafin na miƙe na bar gurin. Fitowa ne alwala na koma cikin ɗakin. Tunda na zauna nake kuka ina tarariwa abin da suka gabata na rayuwata. Da a ce a lokacin na fahimci kallon tausayin da Baba Malam yake mata ba, me yasa bata fahimci kallon tausayin da Maude yake mata ba? Idan ta tuna lokacin da yake Maude yake cewa, Khadija, wannan rayuwar da kika ɗauka ƙarya ce. Khadija, ni mai ƙaunar ki ne. Khadija, ina da su amma zuciyata ba ta kansa sai ke. Dan Allah ki taimake ni ki haifa min cikin jikinki lafiya. Wallahi zan baki mamaki a rayuwarki. Ce mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.